Fuskar shari'a, kaga abin da tsarin mulki ya fito da shi karara cewa ba wanda zai sha rantsuwar zartarwa, mukamin zartarwa fiye da guda biyu. Jonathan ya yi a lokacin da 'Yar'Adua ya rasu, an rantsar da shi ya ci gaba a matsayin shugaban ƙasa, ya yi shekaru 2. Sannan ya zo ya yi zaɓe ya ci, aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa na shekara 4. Kaga rantsuwa biyu kenan. Yanzu inda a ce zai zo ici, kaga zai ɗauki rantsuwa ta uku kenan, wanda kaga babu shi a tsarin mulki, kuma ba haka tsarin mulki ya ce ba.
To, Farfesa, jam'iyyar PDP na ƙoƙarin tsayar da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a matsayin ɗan takararta a kakar zaɓe ta shekarar 2027. Ya kake kallon matakin da jam'iyyar PDP take ƙoƙarin ɗauka?
To, a tsarin mulki dai, in dai doka za a bi, a gaskiya ina ga zai yi wahala shi shugaban tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan ya tsaya a harkar zaɓen. Sannan kuma bari mu ɗauke shi ta fuskar shari'a. A fuskar shari'a, kaga abin da tsarin mulki ya fito da shi ƙarara cewa ba wanda zai sha rantsuwar zartarwa, mukamin zartarwa fiye da guda biyu. Jonathan ya yi a lokacin da 'Yar'Adua ya rasu, an rantsar da shi ya ci gaba a matsayin shugaban ƙasa, ya yi shekaru 2. Sannan ya zo ya yi zaɓe ya ci, aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa na shekara 4. Kaga rantsuwa biyu kenan. Yanzu inda a ce zai zo ici, kaga zai ɗauki rantsuwa ta uku kenan, wanda kaga babu shi a tsarin mulki, kuma ba haka tsarin mulki ya ce ba. Sannan na biyu kuma, idan ka duba tsarin mulki ya ba da cewa ɓangaren zartarwa mutum iyakaci ya yi wa'adi biyu na shekaru hurhudu. Jonathan ya yi waccan shekara 2, duk da za a ce ba zaɓen shi aka ba, amma dai a wannan ofis ɗin ne. Sannan kuma ya yi shekara 4 tasa, kaga shida kenan. Yanzu idan ka kawo shi, inda zai ci ya yi shekarar 10, ka ganin ma ya karya tsarin mulkin ƙasa. Don haka zai yi hatsarin gaske a ce an yi haka. Sannan abu na uku kuma, ka kalle shi ta fuskar siyasa, wani ɓangare ne na PDP yake cewa zai tsaye da shi? Ɓangaren Tanimu Turaki, wanda ɓangaren da ake ganin cewa kotu ta nuna cewa ɓangaren su Wike su ne da jam'iyya. Da haka kaga ko da waccan sun tsaye da shi, za a zo a ta rigingimu wani ɓangare ne, ba ita PDP din ce gaba ɗaya ta ce za ta tsaye da shi ba, ga wa'anda dai suka nuna. Kuma ina ganin zai yi wahala a ce ko da ɓangaren Tanimun sun yi, a ce su kuma wancan ɓangaren da suke yaƙar su su yadda su karɓi wannan. Don haka gaskiya da ta fuskar shari'a da kuma fuskar siyasa, abu ne mai wahala a ce shi Jonathan zai iya. Amma ga Najeriya ce, komai zai iya faruwa, za a iya bankarawa, domin kaga ai hukuncin da aka ce har an bashi cewa yana da dama, kotu ce fa a jiharsa ta Bayelsa ta ce yana da shi. Kaga ko kotu za a iya ɗaukaka ƙara, kuma wannan ma duk a kawo shi a ce maka duk an yi bankara an yi, ba a kai ƙarar ba. Misali, a ce ya ci zaɓe ɗin, a ce jam'iyya kamar mai mulki ta APC ta zo na biyu, ko ta jam'iyya ta zo na biyu, ko ta kawai za ta je ta kai ƙara a ƙwace zaɓen a baiwa jam'iyya ta biyu, domin wa'annan abubuwa da na zayyana.
To, Farfesa, idan aka ce shi Jonathan ya tsaya, kana ganin za a iya samun raunin ƙuri'u a su wa'annan 'yan takarkari, musamman shi Peter Obi?
Idan ka kalle shi yanzu, idan a ce an ma bar Goodluck ya fito ɗin, wato zai raba ƙuri'un kudancin Najeriya ne, domin a yanzu in kai lissafi za ka ga cewa kudu da muke cewa kudu ba jihohi ɓangarori uku ne.
Akwai kudu maso yamma, wato gurin Yaraba inda shi shugaban ƙasa ya fito. To kaga wannan ko shakka babu idan aka zo zaɓe, kwansu da ƙwarƙwatarsu da ƙuri'arsu ta gaskiya da ta ƙarya ma duk za su fito su jefa wa Tinubu ne, tun da na ɓangaren su ne. Shi kuma Peter Obi kudu maso gabas yake. Nan kuma su ma za su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu da ƙuri'arsu ta gaskiya da ta ƙarya duk za su jefa Peter Obi. Kaga an raba wannan guri. Sai inda shi Goodluck ɗin zai yake shine kudu maso kudu. To a nan kuma kaga shi kansa zai samu ƙalubalen irin su Wike, tunda Wike shi kuma yana cewa APC zai wa. Ka gani zai wa APC yaƙi ne da abubuwa, da haka nan kuma za a samu wannan matsala. To ma a sa shi ma ya yagi wancan gurin, don haka kaga ƙuri'a kudu za a tsaga ta a dara ta gida a uku ne, wanda ita jam'iyya mai mulki za ta so hakan ya faru, domin kamar yadda take ƙoƙari a nan arewa ma ta ga an fitar da abu, wannan zai ba ta wani ƙarin nasara. Misali, idan ka zo yanzu ita jam'iyya mai mulki za ta yi murnar da haɗuwar Kwankwaso da Obi. Kaga Obi a fit Kwankwaso zai rage ƙuri'un Kano ga wasu abu, zai raba ƙuri'un Kano. To kaga ita jam'iyya mai mulki za ta ci galabar wannan. Can kuma ga wa'ancan sun yi na gama wajensu za su fito. In ka duba tarihin siyasarsu, ko lokacin da aka yi jamhuriya ta farko, aka yi jamhuriya ta biyu, da Awolowo ya tsaya, ƙuri'unsu za ka ga sun fito da ƙuri'a na ban mamaki, don wato wacce suka ya wuce hankali ma. To bare yanzu suna ganin nasu ne a kai za su fito da shi, don haka zai samu abu. Shi sa kake
Amma a baya ai ba su zaɓe shi ba.
Wa a yanzu kuma yanzu tun da shi ne akan mulki, ai za ka ga suna fitowa, abin da har suke barazana in ba ma zaɓe shi ba za su fita daga Najeriya, wasu suna magana. To kaga irin wannan zai fito. Kuma in ka duba kamar yadda nake cewa a baya, za ka ga wato ko a jamhuriya ta farko ko a jamhuriya ta biyu, musamman a jamhuriya ta biyu, Awolowo ya yi na biyu a yawan ƙuri'u kawai daga ɓangarensa, an zuba mushi na gaskiya da na ƙarya ya kai shi sama. To su ma hakan za su fito, irin wannan abubuwan za ka ga an fito da su ba wato ƙuri'un na wuce hankali. Tun da da ba su zaɓe shi ba, yanzu za su zaɓe shi. Kaga ai har rigingimu suke a Lagos ma, suna nunawa Inyamurai inda suke da yawa, in ba fa suka zaɓi abin nan ba za a ɗauki wani mataki a kansu. Wato har abin ya fita ma yanzu da batun siyasa ya koma wata na barazana da cin zarafi, a ringa firgita mutane cewa dole ku zaɓi wanda muke so, maimakon a siyasa wanda jama'a suke so ra'ayi ne. Yau ko a gidanku ake yi, in ka ga dama ka zaɓi, in ɗan uwanka ne tsaya ka zaɓe shi, in baka ga dama ba ka zaɓe shi ba. To amma su yanzu an fara tilastawa, ya fara ɗaukan wannan salon cewa ɓangaren kudu maso yamma ko dai ka zaɓi Tinubu ko kuma ka samu wata matsala. Haka su ma kudu maso kudu sun fara nuna, kudu maso gabas kai sun fara nuna ko dai kai Obi ko kuma wata matsala. Da haka kaga ya ma fita daga hankali da abubuwan da ake zato.
Amma Profesa, ya kake kallon batun ƙuri'un a yankin arewa maso gabas? Duba da cewa akwai ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar, akwai kuma mataimakin shugaban ƙasa.
Na, to ya danganci gaskiya abin da yake faruwa. Idan ka duba ga arewa maso gabas, a arewa maso gabas ta kasu biyu, a kuma kama wani abu nan akwai ɓangaren bare-bare, nan akwai na Fulani. To kamar jihohin Borno da Yobe, su za su APC ne saboda manyan da suke ciki, su Zulum, su wane ne, da kuma shi mataimakin shugaban ƙasa a gurin. Su kuma nan su da Adamawa da Taraba, watakil da Gombe da Bauchi Nan za a ɗan samu rarrabuwa, amma dai wannan ƙarshen ta yafi tasiri shi wato Atiku ya fi ɗan tasiri a wannan fiye da APC. To za a iya faruwa. To abin da zai iya kai arewa maso gabas ta koma gaba ɗayanta wajen in Atiku ya fito shine idan yanzu shi Tinubu, yanda ake ta matsa lambar nan, ya ajiye Shatima. In ya ajiye Shatima, to ko shakka babu sauran wa'annan duk za su koma, tun daga nasu ya taho sai nan gurin. Sai kuma ka zo ka raba ita arewa maso yamma, wato nan kenan, kamar yadda na ce Kano, za ka ga Kwankwaso ya raba ƙuri'ar, amma irin su Katsina su abu za su samu APC, amma idan dai har Atiku ne, shi ma zai ja ƙuri'u da yawa a wannan gurare. Inda kuma za ka samu rarrabuwa shine idan ka je arewa ta tsakiya, saboda Kirista, ƙuri'un Kirista da yawa za su yi wajen wato Obi ne, maimakon su kalli arewar za su kalli batun addini, da yawansu za su je. To kuma APC ma za ta da abu, kuma in Atiku yana nan za a yi. Don haka dai zaɓen zai zamanto wa'annan, in dai har a ce misali APC da ADC kai ta da Atiku misali, wannan NDC ta fitar da wato shi Peter Obi, in kuma wannan PDP ta fitar da Jonathan.
Jonathan.
To ita PDP ta san abin da yasa take so ta shiga riga ta ɗauki Jonathan, don Jonathan ya yi rawar gani, ana ganin zai iya wani abu, zai ɗan fi samuwar karɓuwa. Amma ba shi ba ne, za ka ga cikin ukun nan PDP, su hudun nan, PDP ba za ta yi tasiri kaman wa'ancan sauran ukun ba.
Amma Profesa, ya kake kallon APM kuma ta Bala Muhammad? Za ta iya tasiri?
To ai APM kaga shi wato kamar yadda Kwankwaso yake da tasiri a Kano ne kawai, haka shi ma zai tasiri a kaɗan a Bauchi. To kuma abin da zai ragu da shi shine shi fa ba wai in ya bar gwamna, bai riga ya kafa kaman tsarin shi ba kamar yadda Kwankwaso ya kafa. Kaga Kwankwaso, wannan Kwankwasiya ta daɗe tun farkon demokaradiyyar nan, shekarun nan da aka yi tana nan, ya kafa wannan abu. Shi ko Bala Muhammad kaga kawai ya yi gwamna ne a lokacin yana ta bin jam'iyyarsa ta PDP, PDP, PDP.
PDP.
To da abin ya kai aka sa shi gaba, shine kuma ya je ya rarumo wata jam'iyya. Don haka ba wani can tasiri za ta iya yi ba kamar yadda ake zato.